Kuna jin abin da nake gaya muku? To ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba. Duk abin da za ku yi a duniya ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku, kuma duk abin da malaminku yake gaya muku yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah sa musulunci ya rinjaye kafirci. Allah sa musulunci ya rinjaye kafirci. Allah ya ciyar da mu ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko?
Action.
To, jama'an Najeriya, mu muna gaya muku cewa maganar nan dai akan Buhari muna nan akan ta. Kuma babu gudu, babu ja da baya, Buhari zai ci zaɓe, kuma zai dawo kujerarsa tare da gwamnoninsa kakaf na jam'iyyar APC. Idan akwai wani mutumin da yake ganin shi burarre ne ko gagararre ne ko ya isa, to ko koma ka sake tanadin shiga farauta. Buhari ya daɗe da riƙe gangi a ƙugunsa, kuma muna gaya muku billahi lazi huwar rahamanu, Ganduje zai ci zaɓe a Kano, ba ma shakka. El Rufa'i zai kama Kaduna, Mai Mala zai kama Yobe, Zulum zai kama Borno, Bindo zai kama Adamawa, Atiku zai riƙe Kebbi, Badaru zai riƙe Jigawa, wallahi Barista Abubakar babban makama zai riƙe Bauchi. Jama'iyyar APC nan da kuke gani babu canji, babu shakin, ba ɗar ba ɗar daga sama har ƙasa APC sun ta faɗar Buhari. Ba za mu yi angulu da kan zabuwa ba, in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda ya kuskura daga federal government ko jiha ko local government ya zo ya angulu da kan zabuwa muka same shi zai gane kuransa. Gwamnonin APC babu rago, babu jahili, kuma gwamnoninmu na APC ina tabbatar muku sun san farillan sallah, sun san mustahaban sallah. Ina gaya muku sun san sunnonin alwala, sun san farillan alwala. Wai wani yana takara yana neman shugabanci kake nema, wai aka ma tambaya kan annaba kace wai akwai annabi Umar. Wai ga ma akwai annabi Umar, ka je ka sake karatu, ka girma gun kanwarka sai neman kuɗi, baka da ilimin addini, baka da ilimin addini sai neman kuɗi. To Najeriya ta Buhari ce, to dar kada ran kada hankar mai gani ya taka makaho sai Buhari wallahi.
To ka ga dai malam yanzu abin da ake gudu kenan yanzu a gari yawa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a. Umar.
Na baba.
A'a, ni ba ki da waƙa gidan nan?
Yanzu kuke tafe?
Wallahi baba ina kwana.
Lafiya Lafiya Alhamdulillah.
Ya gida. Ya aiki.
Ya iyayen nan.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ikon Allah.
Na kwana. Lafiya lau.
Sannu ku.
Sannan ku ne.
Lafiya lau, lafiya lau.
Gaskiya ne.
Umma ina kwana.
Lafiya da wannan ƴata, da wannan ƴata.
Zauna ne.
Wannan ƴata.
To yanzu
Lallai zauna na.
Allah gafarta malam, wannan baki kuma daga ina?
Baba dama wannan matata ce, shi ne ce bari in kawo maka ita ku gaisa. To wallahi lokacin da aka gabatar da bikin ne na yi busy ban samu na zo na sanar maka lokacin da aka yi bikin ba, shi ne na kasa na ce ga ta ku gaisa baba.
Masha Allah.
Sannu baba.
Ya mutan gidan. To Allah ya albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya muku albarka.
Umma ina
Lafiya lau. Kuna nan ƙalau? Tubarkalla masha Allah. Ka dubi yara ya gani malam? Kamar daga Indiya aka auro ta?
To wai ni baƙi aka yi a gidan haka ko gabatar mun da su ba a yi ba.
Ya haƙuri. Ina yaro Umar wanda na so na haɗa shi da Zainab ta ƙi shi.
To, Umar wancan yaro na gangare?
Shi fa.
Allah sarki.
To ai shi ne wannan.
To ai ka san da ike ni ban taɓa ganin sa ba. Maganar sai dai ta zo gaban mu.
Wallahi ka ga gashi da matarsa bai yada zumunci ba ya kawo ta mu gaisa.
Allah sarki yaron kirki.
Har yanzu muna matsayin iyaye a
Allah sarki.
Zainab, ashe kin zo gidan?
Zainab, kin ga mijin da na aura, sakamakon auren an tashi cikin gaggawa ban samu na sanar da ke ba. Ki yi haƙuri.
Baba, akwai kayan abinci yanzu haka suna mota da na tuwo maka da su, nace bari in kawo maka. Sannan yanzu mun fita za mu je POS, akwai kuɗi ba yawa dai, 50,000 ne baba, a yi ce fa.
Ai wannan mai yawan kenan, Allah ya albarka.
Sannan abokin naka shi ma baba akwai kayan abincin da za a bashi, shi ma dai ba yawa, ya haƙuri.
Kai, masha Allah.
Alhamdulillah.
Zainab, kin ga ki haƙuri. Yanzu dan sa shi zan mai magana, zai tura miki kuɗi ko ta akawun ɗinki ne, ki haƙuri.
An gaya miki kuɗin ku nake nema ko kuma wani abu nake nema a wajen ku? Eh?
Ke? Mu za ki yi wa rashin kunya a nan?
Alheri ya zo mana har gida haka. Ke inda kike an taɓa mana hakan ne?
Ba mara kunya.
To wanda mai zo gidan iyayen ka da rashin mutunci, rashin da'a.
Baba, ka rabu da ita.
To ba na son zance.
A'a.
Baba, a yi haƙuri.
Mu za ta yi wa rashin kunya.
A'a, yana da ikon Allah kai.
Yau ba in da abin wannan yarinyar. Mu da arziki ya zo mana har gida.
Allah muku albarka, Ke?
Baba, rabu da ita.
Kin ji da rashin mutunci? Alheri sauka a gidan naku? Kin ga mutuwa da hayaniya mara mutunci.
Umma, ga wannan katon kofi ne dama shi ma nace bari in tuwo miki da su. Baba, mu je.
Allah ɗan nan.
To Umma, bara mu je.
Allah ƴaƴan nan. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kun ji gane gida. Ayo Allah, ayo Allah, daɗi ga sheni. Ku gane gida ƴata, kin ji? Allah muku albarka. Allah kawo.